Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 34. Ya rasa inda zai tsoma ransa, don ma yana tare da mutane ana ta dannarsa, amma haka ya kwana ya je cin inda Rauda take, ya dawo inda aka shimfiɗa Abdallah. Rai kenan baƙon duniya, muna son ka sai ka fita a lokacin da aka ɗaukar maka. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Tun cikin dare ta farka, sai suka yi mata allurar barci, saboda kukan da take yi. Ma kuwa tana wajenta tare da Salima. Atu kuwa tun da duku-duku ta ƙaraso ita ma tun cikin daren mijinta ya faɗa mata. Kwana tai tana kuka idanuwanta sun yi luhu-luhu. Duk idan ka kalle su sai ka tausaya musu. Da sassafe ta kuma farkawa, wannan karon ba da kukan ba, amma kuma idanuwanta ko buɗe su ba ta iya yi. Muryarta can ciki ta furta, "Ma har an yi sutura?" Ma ta girgiza kai. A raunane ta ce, "Ma a kai ni na yi masa addu'a kin ji." Atu ta sake sadda kanta wani kukan na ƙwace mata. Hakan ya sa ta fice a ɗakin. Ma kuwa ta yi jarumta sosai ita da Salima suka maida mata zumbulelen hijabinta. Ma ta sa aka kawo mota har cikin asibitin suka shiga su huɗu. Aka nufi ɓangaren Hajiya da su inda gawar take. Suna zuwa ma ce kaɗai ta riƙe hannunta suka shiga wajen da gawar take. A lokacin ana ƙarasa shirya shi. Fuskar nan tasa luwai-luwai sai sheƙi yake yi. Idanuwansa a lumshe suke kamar wanda yake barci. Tunda suka shigo Yusuf ya ɗago, dubansa ya sauke a saman kansu, ya ji wani irin tausayinta wanda bai taɓa ji ba. A natse ya ɗauke yana jiran ya ji ta ɓarke da kukan da ta saba, sai ya ji shiru, har ta ƙarasa gaban gadon da yake kwance. A hankali ta ɗaura leɓenta saman goshinsa ta yi masa kiss. Farfarin furfurar gemunsa ta ɗan zuba wa ido. Kafin a hankali ta furta, "Allah ya maka rahama mijina." Ma ta lumshe ido hawaye suka biyo kumatunta. Ta sake kama hannayen Rauda ta juyo ta tana kallonta a hankali ta janyo ta jikinta ta rungume ta. Sai ta rinƙa sauke wata iriyar ajiyar zuciya hawaye na bin kumatunta. A can ciki ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daga nan suka koma ɓangaren ma, wanda ya fara ɗaukar mutane, domin tun da asubahi gidajen rediyo aka fara sanarwar rasuwar, da kuma waɗanda aka kiraya aka sanar mawa. Amna kam dama a ɓangaren su Salima ta kwana, kuma bata cika tashi da sassafe ba, shi yasa bata san abin da ake yi ba har aka fice da gawar Abdallah aka kai shi makwancinsa na gaskiya. Sai kusan ƙarfe 2 na rana ta farka, a barci ta sauko daga saman gadon. Maman su Salima ta nufi bayi ta yi wanka ta ɗauro towel ɗin Salima da ke bayin rataye, wanda ya jima a nan rataye, domin ko ita idan ta yi wanka a yanzu ba za ta yi amfani da towel ɗin nan ba sai ta wanke shi, amma ita ta ratayo abinta ta fito. Tana jin yunwa na neman yi mata illa suka haɗe da Salima wacce ta zo ɗaukar wayar maman nata da ta saka ta zuwa ta ɗaukar mata, domin suna can ɓangaren ma gaba ɗayansu har da Hajiya Babba. Dan tun da Hajiya Babba ta je su ma suka je, babu wanda ya tashi tun da ba su ga ta tashi ba. Kallon kallo suka yi wa juna. Salima da bata san ta ba ta ce, "Baƙuwa muka yi ban da labari, sannu da zuwa." Amna ta sake duban Salima sama-saman nan ta ce, "Yauwa, please a kawo min abinci ina jin yunwa. Ina Hajiya ne, ta shiga ko tana falo?" Irin yacce take magana tana wani kalkaltu ya saka Salima yin sororo tana kallon ta, sai kuma ta ce, "Ta tafi ɓangaren ma wajen makoki mana baki sani ba?" Tana ba ta amsa ne don ta ganta tsamo-tsamo a ɗakin mahaifiyarta, ta tabbata ko wace ce ta kusa ce, don haka kawai da wahala ka iya ratsa falo biyun nan ka iso nan, kuma har da amfani da bayin ɗakin. Lalle ta kusa da kusa ce. Rasuwa? A ina aka yi rasuwar kuma? Yaushe? Ta faɗa tana dakatawa daga niyyar cire towel ɗin da ta yi. Zuciyarta na rawa don ba ta son ta ji maganar mutuwa ko kaɗan ba ta so. Abin da ta ƙi jini a rayuwarta kenan. Idan ta ji maganar mutuwa sai ta tsani wanda ya mata maganar, ta daina yi masa magana sam, don ba ta son abin da zai taɓa mata farin cikinta ko mene ne. Da mamaki Salima ta sake kallon ta. To wannan tun yaushe rabonta da fita? Ko ta ce anya mutum ce kuwa? To ko aljana ce ai tana iya gane an yi rasuwa. Abin da 'yan wani gari ma suka ji suka zo ikon Allah. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To ni kam ban gane ki ba, ki yi haƙuri. Amma rasuwar nan tun jiya aka yi ta fa kuma mijin Rauda ne ya rasu. Kowa yana wajen ma fa. Kuma a ce wani da yake cikin gidan nan bai sani ba." Baki ta taɓe tana yarfa hannunta. Ita ma fa tana ba Salima amsa ne don ko daga skin ɗinta ta san ba yaku bayi ba ce. A gafarance ta ce, "Ba ki san ni ba? Ni ce matar Excellency Amna." Sai da Salima ta sake kallonta da sauri don abin ya shige mata kunne kai tsaye ne. Kai ta ɗauke.
Cike da mamakin wai da gaske ko a'a, sai dai tunawa da ta yi 'yar wace ce ƙawar mamanta sai ta yarda. Amma abin da ya ba ta mamaki, dama a nan aka sauke ta? Ai ita ta yi tunanin tana ɓangaren yayansu. Kuma wannan abin da ya faru ba wanda ya tuna da ita. Ikon Allah! Sai ta kasa tafiya har ta buɗe 'yar akwatinta ta ciro wata riga irin masu bin jikin nan, ba ruwanta ta tuɓe a nan ta saka bayan ta saka bireziya da pant. Salima ta ɗago kanta jin tana fesa turare, da kula ta ce, "Ayya ban gane ki ba ai ine miki oyoyo. Ki saka hijabinki mu je wajen ma ɗin, a can ne ake zaman rasuwar. Mijin Rauda ne ya rasu, ƙanwar Malik ce." Har ga Allah idan aka kirayi sunan Ma sai ta ji gabanta ya faɗi. Ko don an gama faɗa mata Ma ɗin nan tsaf take iya hana ta zama da mijinta ne? Ita dai sam ba ta son ko sunan matar. Amma kuma sai ta shiga neman hijabin da ta amsa na Maman Salima, ta ɗauka ta saka ta ɗauki tamfatsetsiyar wayarta tana kunnawa, don tun cikin dare da ta gaji da kallon TikTok ta kashe ta, har barci ya yi awon gaba da ita, sai tashin nan da ta yi. Ba ta nemi sallah ba ko ba ta yi ne? Ba ta dai yin ba yanzu. Salima haka kawai take ganin kamar Amna ɗin nan ba ta da kamun kai, kuma faratunan da ke hannayenta haɗe da ƙunshi sun ba ta mamaki matuƙa, amma kuma akwai fari, farinta har wani yalo yake yi, kuma idan tana magana idanuwanta a tsaitsaye suke, haka ma yanayin maganarta, ita kam sai take ganin kamar irin mutanen nan 'yan duniya haka, amma kuma ba za ta yanke mata hukunci haka ba. Ta girmama ta a matsayinta na matar yayanta. Ta yi mata jagora suka tafi a mutunce har ɓangaren Ma. A lokacin Hajiya na tausar Rauda kan maganar cin abinci, fir Rauda ta ƙi ta ci komai, ga kuka ga jikinta zafi. Hakan na neman birkita lissafin Ma da duk wani mai ƙaunarta, domin tun da aka saka ta saka wani ƙaton hijab aka ba ta carbi aka tabbatar mata daga jiya ta ɗauki naɗin amarci a kanta, yau na takaba ya kama ta, wata 4 cif da kwana 10 a duniya, du sai ta sake rikicewa har suka shigo tare. Salimar ta kai wayar wajen mamanta da ke zaune tare da ɗayar abokiyar zamanta, sannan ta wuce ciki inda Hajiya ta shige da Rauda, wato ɗakin Ma. Hakan ya sa mahaifiyarta raka ta da harara, a ranta tana jin insha Allah wannan karon idan ta riƙe Salima sai ta yi mata tsinannen dukan da zai dawo da ita hayyacinta. Don ta kula ƙyale ta da take yi ne take son fin ƙarfinta. Zaunar da Rauda Hajiya ta yi bakin gadon nan, ta amshi madara mai ɗumi da Ma ta kaɗa mata tana kallon ta ta ce, "Maza sha kaɗan-kaɗan, ba a so idan ciki ba komai a ci abu da yawa, kuma ba zai yiwu ki zauna da yunwa ba kin ji 'yar nan, yaya za mu yi? Allah ne fa ya amshi abinsa. Idan kika yi haka ai ba ki gode wa Allah ba. Ki yi haƙuri kin ji, mutuwar nan mu ma ita muke jira. Allah ya kyauta namu zuwan." Ma ta amsa da amin. Ta miƙa wa Atu kwanon abincin ta nufi wayar da ke ɗakinta tana kukan neman agaji. Wayar ta ɗaga a natse ta yi sallama. Yusuf da ke zaune a falonsa tare da baƙi a natse ya ce, "Barka da warhaka ma, yaya haƙuri?" Ma ta amsa a hankali sannan ta yi shiru tana sauraron sa. A natse ya ce, "Akwai ɗaiɗaikun mutane da ke zuwa da maganar bashi, na kansa da wanda yake bi." Ma ta buɗe idanuwanta da ke ɗan sadde. A hankali ta furta, "Ayya, ka ga kuwa a jiya Allah bai ba shi ikon yi min maganar nan ba. Ga fa akwatin da ya bani ban sani ba, ko abin da ya yanke haka ɗin ne. Ita ɗaya ce za ta gaje shi ko yaya ne? Ga dai takardu na dukiyoyi da keys ɗin gidajen da na motoci da kuma harkar banki. Bashin da ake bin sa ai ko nawa ne kawai a faɗi sai a biya ko?" Ɗan shiru ya yi sannan ya furta, "Na biya, waɗanda aka kawo kuma ga su a ajiye." Ma ta rinƙa godiya har sai da ya ji kamar ya ce ya isa, amma ya san in ya faɗa ɗin ma sai ta ga dama za ta bari. "Salima, yi maza jiƙo min towel na goge mata jikin haka." "Bar shi, shan madarar ya isa haka." Muryar Hajiya ta shiga kunnayensa. A hankali ya ɗan ɗaga idanuwansa a lokacin da Ma ke faɗin, "Ina Amna ne?" Har ga Allah sai ya rasa wace Amna, sai da ya ji Salima na faɗin tana falo wajen su Mama. Sannan ya ɗan yi shiru ya tuna ashe wannan mai kama da birin ce Amna. Shi kam sai ya yi wa Ma sallama ya ci gaba da hulɗar da ke gabansa. A can wajen Ma kuwa, suna samu Rauda ta ɗan daidaitu suka fito falon Ma ƙarami. A nan Ma ɗin ke sanar wa Hajiya abin da ya faru a jiyan, sosai Hajiya ta sha mamaki, ba ma kamar maganar dukiyar nan, sai ta rasa abin faɗa. Sai addu'ar da ta rinƙa bin sa da ita ta saka wa Ma ta kai akwatin ta adana, ta ce sai Malik ya natsu a kai masa abin da ya yanke sai a yi. Ma dai ta adana amma ba Malik za ta kai mawa ba gaskiya, ba za ta ba ya ga uncle ɗinta abin da suka yanke shi kenan.
Dare na tsalawa Malik ya gama sallolin da ya saba ya haye saman gadonsa da ke gyare fes-fes, ya shiga kiran Shahid a waya yana tunanin ta yiwu yana can yana barci ko yana ibada. Kai me kake yi ne nake ta kira baka ɗaga ba? Hala har ka abin nan. Shahid ya faɗa a tausashe bayan ya buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi sosai don barci ya fara. Kai ya girgiza ya ƙi ba shi amsar tambayar tasa, sai wata tambayar da ya yi masa yana dubansa ya ce, "Kai wai kiran nan na meye ne? Ina Najiba?" Ciki na ɗirka mata, tana can tana 'yan amaye-amayenta. Na so zuwa suturar wannan bawan Allahn sai dai ban samu zuwa ba. Amma in tambaye ka ba shi ne mijin Rauda ba? Da sauri Yusuf ya buɗe idanuwansa ya yi shiru ya kasa cewa komai sai da Shahid ya ce, "Ikon Allah, bawan Allah ashe lokacinsa ya yi. Allah ya masa rahama. Dama ba matarsa ba ce ita taka ce." Idanuwan nasa ya kai kan wayar, yana jin wani tuƙuƙi na tokararsa. Kai ya girgiza a hankali yana maida idanuwansa yacce suke. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba na tunanin zan iya. Ni ba namijin da za a rinƙa wulaƙantarwa ba ne. Nan sumanta biyu, kuma ina ga yanzu ma ba ta da lafiya. In ba raini ba ai bin sa take sai na idasa yarda da soyayya. Please daina min maganarta, don ba zan taɓa yafe mata ba. Yi min maganar dawakan nan da na ce maka muna da muradi." Sosai Shahid ya yi murmushin maganarsa, shi ɗin ma ya ƙi nacewa kan maganar, a ransa ya ƙudurta za su yi maganar ne, amma shi ma insha Allah sai ya ja ransa. Abu ɗaya ya san ya yi wa kansa alƙawari, in dai ya sako ƙafarsa da nufin zuwa gaisuwar rasuwar nan ba zai fitar da ƙafar tasa ba sai ya ga Hajiya, ganin Hajiyar kuwa mai lasisi zai yi, don kuwa a zamansa da Yusuf yana iya cewa a kusa-kusan nan da wahala wani ya faɗa masa halinsa. Wallahi tsaf zai iya sake nuna taurin kai a lamarin, amma idan har manya suka ji, walau su ƙara kusanta ta da shi ta yacce ko ya ƙi ko ya so zai zubar da makamansa ya nemi sulhu, ko su taya ta ya galgala masa lissafi, ya yadda lokaci ɗaya zai yi saranda ya nema wa kansa mafita da kansa. Maganar dawakan suka yi, ya ce su Taj za su je su gani su zaɓi adadin da ake so, sai a yi transfer, don harkar kasuwanci ce, dawakai kuwa kowa ya sani sai a gidan kiwon Mai Damagaram. Washegarin ma haka aka yi wunin zaman makokin, sosai ma ke kula da Rauda, haka ma Hajiya don ita ke tursasa ta cin abinci. Atu kuwa tun da safe take zuwa sai magariba ake zuwa ɗaukar ta. Salima kam tana nan tare da ita. Duk irin dakon da mahaifiyarta ke yi don ta damƙe ta Allah bai ba ta dama ba har yanzu. Ta wani gefen kuwa ma wani abu na matuƙar ba ta mamaki da dukan zuciya, ba komai ba ne sai irin yacce take hankalce da lamarin amaryar Yusuf. Ba ta taɓa gane cewar ba a ɓangarensa take kwana ba sai da aka yi kwana na huɗu ana zaman makokin nan. Shi ma a ranar iyayenta suka zo gaisuwa, ta ji suna maganar ya dace a san inda take zaune don a kai suturunta gaba ɗaya, domin ba zai yiwu a kai ɓangaren Hajiya ba. Sai a nan ta gane wai a ɓangaren Maman Salima take kwana duk tsayin lokacin nan. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.